Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin littafin Takobin Izza, littafi na 11. Littafin Ismail ibn Abdullahi wanda kuke sauraro daga bakin ni Shuraihu Usman, inkiya 99% a nan tashar Hausa Novel TV. Kamar koyaushe dai, ga waɗanda ba su yi mana subscribe ba, sai a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora ci gaban wannan ƙasaitaccen ƙayataccen littafi namu. Za mu tashi daga inda muka tsaya a littafi na 10 idan ba ku manta ba. Turka shi, masifa ta yi masifa, tuni wasu dakarun sun hallaka dodanni sun wuce abinsu sun gangare ƙasan tsawon dutsen nan, inda wasu kuwa sun riski ajalinsu. Sai da aka ɗauki tsawon sa'a 5 ana gumurzu tsakanin dodanni da dakarun fama, inda a kowane ɓangare ake asarar rayuka, a wani ɓangaren kuwa aka riƙa kare jini biri jini. Bayan cikar sa'a 5 sai aka ƙara yaƙi, wanda ya tsira ya tsira, wanda ya hallaka kuma ya halaka. Bayan runduna ta sauka ƙasan dutse, sai sarakunan nan huɗu suka ɗaga kawunansu sama suka kalli farin dutsen nan wanda aka mai da shi jajir, kawai jini ne ke kwarara, sai tulin gawawwaki ba kyan gani. Tabbas abin ya sosa ran sarakunan domin sun rasa jama'arsu da yawa. Ganin haka ko da Boka Utubatu Shairi Ganin haka Boka Utubatu Shairi ya bushe da dariya, a ƙarshe ya kurara ihu ya ce, "Kai sarakunan zamani, ku sani wannan ba komai ba ne, lallai akwai shauran mutuwa a gaba." Kalaman Boka Utubatu ya ƙona ran sarakunan nan, amma suka kasa ce masa komai, suka ci gaba tafiya. Suna cikin tafiya sai suka tarar da hanya ta rabu kashi uku, ɗaya ta yi kudu, ɗaya ta yi yamma, ɗaya ta yi arewa. Nan fa aka tsaya aka yi cirko-cirko, aka rasa wacce hanya ya kamata a bi. Sarauniya Surayya ta ce, "Ai sai mu miƙe mu ci gaba da tafiya." Sarki Kumairu ya ce, "A'a, kamata ya yi mu bi dama domin ita ce take tare da sa'a." Carab Sarki Ƙuraidu ya ce, "Hagu za a bi domin fitinanta akwai sauƙi." Nan fa gardama ta tuƙe har da tada jijiyoyin wuya. Kai sarkin bokaye Utubatu Shere ya daka musu tsawa yana mai cewa, "Ya isa, a halin yanzu ba ma da ikon tafiya, dole mu jira shigan duhun dare, a lokacin ne za mu tantance wacce hanya za mu bi." A fusace Sarki Kumairu ya dubi Boka Utubatu ya ce, "Waye kai da za ka yanke hukunci a bisa son ranka? Ka sani kai fa kawai boka ne, mu kuma sarakuna ne masu yunƙurin mulkin duniya. Lallai ka iya bakinka ko kuma lissafi ya sauya." Jin haka sai Boka Utubatu Sheri ya bushe da dariya, a ƙarshe ya ɗaure fuska tamkar ya hangi mutuwarsa. Ya daka ma Sarki Kumairu tsawa ya ce, "Kai wawan sarki, ka sani ni ne jagoran wannan tafiya, domin ni na san abin da ba ku sani ba, saboda haka ni ne zan ba da umarni kuma dole a bi." Jin haka Sarki Kumairu ya fusata, ya ɗaga murya yana mai cewa, "To idan kowa zai bi ka, ni nan ba zan bi ka ba. Tabbas ni da jama'ata za mu yi gaba, ma haɗu da ku a dajin Isnal." Ya ɗaga murya ya ce wa dakaru ya ɗaga murya cewa, "Dakarun Sarki Kumaru, ku bi bayan sarkinku, domin sarki baya biyayya ga waninsa." Kai tsaye ya faɗa hanyar da ta yi yamma, dakarunsa su ma suka rufa masa baya. Kai yasa, ai sai da suka yi nisa a tafiya, kwatsam sai ƙasa ta kama girgiza tana motsi, ta riƙa tsiri tana sauka. Sarki Kumairu da jama'arsa suka ja suka tsaya cik kayya, tamkar ana jiransu. Kawai sai ƙasa ta fara rubtawa ta riƙa hallaka mazaje kayya. Sarki Kumaru fa ya ƙwalla ihu yana cewa, "Mu juya da baya mu koma." Ai a guje suka ja linzamin dawakan suka yi baya, a haka ƙasa ta riƙa haɗiye dakarun Sarki Kumairu. Kafin su riski inda suka bar su Boka Utubatu Sheri, sai da ya rasa dakaru 40,000. Ko da suka shaura suka sha da ƙyar, sai Sarki Kumairu ya je gurin Boka Utubatu ya rusuna ya ce, "Jinjina a gare ka ya kai sarkin bokayen duniya, na gane girman laifina, tabbas kai ne jagoran wannan tafiya." Dariya shauran sarakunan uku suka kama ƙyalƙyalewa, daga nan aka jira. Babu wanda ya rintsa har zuwa rabawan dare, kawai sai hanyoyin uku suka haɗu suka zama ɗaya. Hakan na faruwa, Boka Utubatu Sheri ya rabka ihu yana mai cewa, "Mazaje, mu kama hanya, lalle mu ɗaga ƙafa domin matuƙar gari ya waye to da yawa daga cikinmu za su hallaka."
Tabɗijam, ai take aka fara rige-rigen bin wannan hanya, tsabar yawan dakaru sai da gari ya waye ba su gama wucewa ba, ai kuwa duk wanda ya rage a wannan hanya ya halaka, domin ƙasa zabtirewa ta yi da su suka ɓace ɓat. Hakan ne ya jefa tsoron Boka Utubatu Sheri a zukatan sarakunan nan da dakarunsu, suka tabbatar lailai shu'umancin Boka Utubatu Sheri ya zarce saninsu. Suka ci gaba tafiya, sun yi gwagwarmaya, sun yi arangama da aljannu da miyagun dabbobi, a ƙarshe suka riski dajin Isnal a tagayyare. Tabbas sun yi matuƙar galabaita. Ganin haka ne Sarauniya Mazariya ta dubi Boka Utubatu ta ce, "Ya kai babban boka, haƙiƙa mu da dakarunmu mun galabaita, mun sha baƙar wahala a wannan tafiya. Gashi muna shirin shiga dajin Isnal, wanda na tabbata masifun da ke ciki sun ninka wanda muka sha a baya. Ta yaya za mu kai labari? Lallai ya kamata ka taimake mu a wannan tafiya, ka nuna mana shu'umancinka, ka tabbatar mana da cewa tsafi ka gada ne ba haye kai ba." Tabɗijam, kalaman Sarauniya Mazariya sun kambama Boka Utubatu. Girman kansa ya ƙaru, ya ji a ransa shine shugaban matsafan duniya. Sai ya kwarara ihu ya dubi Sarauniya Mazariya ya ce, "Lallai ke mace ce, kin nuna min makircinku na mata, amma kuma zan nuna muku ni ɗan gado ne ba ɗan nahayi ba." Sai ya daɗa hannunsa sama ya rufe idanunsa ya kama sambatu gami da gunaguni yana karanto kalaman tsatsuba. Gumi ya rufe shi tun daga wuyansa har ƙafafunsa, ya yi sharƙaf. Tsawon sa'a guda ya buɗe idanunsa sun yi jajawur kamar garwashin wuta. Kamanninsa suka sauya, ya yi muni, ya zamo kamar dodo abin tsoro, domin sai da dakaru suka ja da baya ganin haka. Boka Utubatu Sheri ya kama ƙyalƙyala dariya, ya durƙusa ya damƙi turɓaya ya watsa sama, iska ya ɗebi turɓayan ya watsa cikin dajin Isnal. Hakan na faruwa sai ya ce, "Mu shiga cikin dajin Isnal cikin salama, babu wata halitta da zai iya cutar da mu, kai ko tsuntsu da ke cikin wannan dajin ba zai motsa ba har sai mun fita a cikinsa." Babu wanda ya ja da maganarsa, kai tsaye suka faɗa cikin dajin. Tabɗijam, mamaki ya kama kowa, domin duk wata dabba a ƙame take ba ta da ikon motsi. A haka suka fice a dajin suka riski tsibirin Dufal. Wani abin mamaki, su ma halittun da suke kan tsibirin Dufal a ƙame suke ƙam, har suka riski Bokanya Ƙudiriya suka tadda ita a kogonta tana wasu zane-zane a turɓaya. Sun yi niyyar gaishe ta sai ta ce, "A'a, kada ku ce komai, domin ni na san abin da ke tafe da ku. Ku sani kun ɗauko ma kanku babban aiki." Kuma ba ta ƙarasa maganar ta ba Boka Utubatu Sheri ya dakatar da ita ya ce, "A'a tsohuwa, mun san masifu da bala'o'in da ke cikin wannan tafiya. Kawai ki faɗa mana abin da muke son ji." Bokanya ta ce, "Kun san wace ta sace Sarki Shirkan?" A tare suka ce, "A'a." Bokanya ta ce, "Jaruma Sahana ce." Tsananin mamaki ne ya kama sarakunan nan huɗu har da Boka Utubatu jin cewa Jaruma Sahana ce ta ɗauke Sarki Shirkan. Cikin yanayin mamaki Boka Utubatu ya dubi kakarsa Bokanya Ƙudiri ya ce, "Amma kaka, ina ce Jaruma Sahana an bar ta a kwance rangarangan, rai a hannun Allah, da ƙyar ma aka samo ranta." Bokanya Ƙudiri ta yi ta ce, "Ku sani ƙudiri shi ne gaba da rayuwa." A lokacin da Jaruma Sahana ta farfaɗo sai ta kasa zaune ta kasa tsaye, ta riƙa zariya tana neman Sarki Shirkan. Ta riƙa zariya tana neman Sarki Shirkan. Ba bakin da ba a bata ba akan cewa ta zauna ta sami natsuwa a kuma a yi mata magani, amma ta ƙi. Ta yi rantsuwa cewa ba za ta sa komai a bakinta ba, walau abinci ko abin sha, face ta sare kan Sarki Shirkan domin ɗaukan fansar ran mijinta. Jin haka ne Sarauniya Adiyya ta ɗauke ta ta kai ta gurin babban bokan Funarawa mai suna Suwami. Ko da Suwami ya duba ya yi bincike domin gano inda Sarki Shirkan yake, sai suka ji ya tsala ihu ya kalli Sarauniya Adiyya ya ce, "Sarki Shirkan ya tsira, sai dai haƙuri." Jaruma Sahana ta kwarara ihu gami da zaro wata ƙaramin wuƙa ta kafa a maƙogwaron Boka Suwami ta ce, "Kai babban boka, maza ka yi min bayanin inda Sarki Shirkan ya ɓuya ko kuma ka rasa rayuwanka yanzun nan." Da sauri Boka Suwami ya ce, "A halin yanzu fa Sarki Shirkan na jinya a ƙoƙon Dundum inda hatsabiban aljannu 40 ke gadinsa, ko guda ya taɓe shi zai baƙunci lahira.
Jin haka jaruma Sahana ta saki boka Suwami ta mai da wuƙanta ta ce, a yau ko da a ƙoƙon mutuwa ake jinyarsa sai na kashe shi domin cikar fansata. Boka Suwami ya ce, lalle ki bi a hankali, domin a halin yanzu sarki Shirkan yana ƙarƙashin ikon babban boka Uddai ne, shaiɗanin bokan da a yanzu duniya ke yayinsa, sarakuna ke tsoronsa, bokaye ke yi masa biyayya bisa dole, aljannu suna masa sujjada. Tabbas karo da boka Uddai daidai yake da karo da mutuwa. Sarauniya Adiya ta dubi boka Suwami ta ce, to me ya kawo wannan bokan cikin sha'aninmu? Boka Suwami ya murmushi ya ce, to ai wannan tsinannen bokan ya daɗe yana bibiyan mu. Burin shi ɗaya ne, ya mallaki takobin Izza ya kuma mulki Madinatul Izza da ke tsakiyar dajin Kandahar. Yana tare da ɗansa mai suna Shafaranu da kuma wani tsinannen boka mai tsananin sa'a a rayuwa wai shi Uttaru. Dukkansu burinsu ɗaya ne, takobin Izza. Jaruma Sana ta ce, to ina labarin shugaban Yarima Furna tun da ya faɗa cikin dajin Kandahar shiru babu wani labari, shin yana raye? Boka Suwami ya ce, yana raye a halin yanzu, yana jinya a masarautar wata sarauniyar aljannu mai suna Shafara'u, ya kuma samu lafiya. Gobe zai ci gaba da fesa zuwa duwatsun halaka domin ya ƙwato aljani Salkuru, sannan ya kai shi tsohuwar masarautar Sautar domin mallakan takobin Izza. Sarauniya Adiya ta ce, muna farin ciki kuma muna ma yariman mu fatan nasara. Sannan ta dubi jaruma Sahana ta ce, mu je a haɗa tawaga domin riskan wancan tsinannen a ƙoƙon Dundum. Jaruma Sahana ta ce, a'a shugabata, na yi alƙawari kuma na yi rantsuwa cewa ni kaɗai ce zan kashe makashin mijina, saboda haka ba na buƙatan agajin kowa. Sarauniya Adiya ta yi nufin yin magana, jaruma Sahana ta kai ta ce, a'a sarauniya ta, ɗan uwanki Yarima Firna ya roƙi a bar shi shi kaɗai ya shiga dajin Kandahar domin taimakon al'ummarsa. An bar shi. Ta haɗa hannayenta biyu ta ce, to ni ma ina roƙon a bar ni ni kaɗai in ɗauki fansata ni kaɗai. Jin haka sarauniya Adiya ta ce, muna miki fatan nasara. Daga nan suka juya suka koma da'iransu tab da jam. Jaruma Sahana ta yi shiga irin ta mazan jiya, ta hau kan ingarman doki, ta sukwane shi ta yamma kwatsam ta yi maƙoƙon Dundun da mikiya tamkar guguwar annoba, kamar saukakkiyar bala'i, ta afka ma zaratan aljannun da ke gadin ƙogon kamar balbalin bala'i, tamkar gobara da kogi. Jaruma Sahana ta riƙa datsan kassan jikin aljannun nan, ta riƙa zariya tana kai komo, tana datse kan duk aljanin da ya kusance ta, kai wanda ma bai fuskance ta ba ta riske shi ta sada shi da ajalinsa. Cikin daƙiƙu 10 ta tarwatsa aljannun nan, ta kashe na kashewa, wasu sun gudu. Ta isa inda sarki Shirkan ke kwance ba shi a cikin hayyacinsa, bai ma san wanda yake kansa ba, har ta yi niyyar kashe shi a gurin, amma sai ta fasa, ta canza shawara, ta sungume shi ta yi waje. A daidai nan ne bokan ya ƙudiriya ta numfasa, ta dubi boka Utubatu Shir ta ce, to ka je da jaruma Sahana ta sace sarki Shirkan. Boka Utubatu ya numfasa ce, to shi kuma boka Uddai da Shafaranu da kakana Uttaru ina suka dosa lokacin da aljani ya faɗa musu cewa wata jaruma ta sace sarki Shirkan? Matsafiya Ƙudiriya ta murmushi ta ce, sun bi bayanta ne kuma sun riske ta a Wadil Jauful, yayin da jaruma Sahana ke ɗala gudu a bisa dokinta tana ɗauke da sarki Shirkan. Kwatsam sai boka Uddai da ɗansa Shafranu da kakanka boka Uttaru suka bayyana a gabanta ba shiri. Ta ja linzamin dokinta, dokin ya yi rimi gami da haniniya ya dire, ƙura ta tashi, ta yi sama ta rufe suka ta yi sama ta rufe. Su boka Uddai ta yi masu hijabi tsakaninsu. Kayya lokacin da ƙoran ta yaye sai suka kamu da tsananin mamaki domin sun nemi jaruma Sahana sun rasa. Sama ko ƙasa. A tare boka Uddai da ɗansa Shafranu da kakanka boka Uttaru suka kwarara ihu a tare suka buga ƙasa da kalmomin tsatsuba kai ya sa. Ai sai ga jaruma Sahana ta bayyana can nesa bisa dokin tana ɗauke da sarki Shirkan. Dokin nata sai tsula gudu yake yi tamkar zai tashi sama. Wayyo! A tare suka kwarara ihu suka daki ƙasa tare da ambatan kalmomin tsatsuba. Turka shi. Tabbas tsafi gaskiyar mai shi ne, domin suna rufe bakunansu sai wasu manya-manyan dawakai suka bayyana farare tas tamkar balbelu, suka kama dawakan nan fa suka haye. Oho, abinka da aikin tsafi! Dawakan nan suka fita a guje tamkar fitan kibiya. Suka bi bayan jaruma Sahana kar uba nan fa a kasa tsere inda dawakan suke surfafa gudu a tare babu wanda yake gota wani. Cikin daƙiƙu 60 suka ƙure ma dokin jaruma Sahana gudu, suka riske ta, suka zaro takubba za su fara yaƙanta. Ho tabbas kowane gauta ja ne, sai dai in ba a sanya shi a rana ba.
Ko da jaruma Sahana ta ga haɗaɗɗiyar bokayen sun riske ta, sai ta saɓi karanto wasu waƙoƙin tsafi. Surungurun kambar kan duma-duma, turkashi, kawai sai wasu fuka-fukai suka fito a kafaɗun dokinta, ya motsa su ya yi sama tamkar gajimare. Kar uba, ko da dokin jaruma Sahana suka yi sama suka luluƙa suna neman ƙulewa a cikin gajimare, sai Boka Uddai da ɗansa Shafranu da kuma Uttaru suka kwarara ihu, su ma suka karanto kalmomin tsatsuba gami da surkulle tabɗijam. Take su ma dawakansu suka tashi sama da masifar gudu, suka keta sararin samaniya tamkar walƙiya. Kafin wani lokaci sun riski jaruma Sahana, suka faɗa mata da sara da suka. Jaruma Sahana ta fidda takobi ita ma ta afka musu, suka kacame da ƙazamin yaƙi mai taken shawagin sama sai babban tsuntsu, turkashi. Tabbas jaruma Sahana ta cika jarumar gaske, domin ita kaɗai ta addabe su, ta zame musu alaƙaƙai. Suka riƙa karanta kubba, kara ya karaɗe sararin samaniya, wuta ta riƙa tartsatsi a sama. A wannan dambarwan ne jaruma Sahana ta kwarara ma Boka Uttaru sara a ka, kan ya fashe, jini ya feshi. Boka Uttaru ya kwarara ihu, hakan ne ya hassala Boka Shafranu, ya yi kururuwa, ya kai mata makawan sara, ta kauce kamar walƙiya. Jaruma Sahana ta kwarara masa sara a kafaɗa, shi ma kaifi ya ratsa shi, jini ya yi feshi, tsananin zafi da raɗaɗi ya kwarara ihu, wayyo! Hakan ya fusata Boka Uddai, ya kwarara ihu. A lokacin ne jaruma Sahana ta kai bahagon sara da niyyar ta datse kansa. Tabɗijam, ran maza ya ɓaci. Da hannu Boka Uddai ya cafke takobin jaruma Sahana kamar walƙiya, ya fidda hannu ya kifa ma jaruma Sahana mari. Wayyo! Tsabar ƙarfin marin sai da ta daina gani, jiri ya ɗebe da ta fara ganin taurarin mutuwa. Boka Uddai ya kwarara ihu cikin zafin nama. Ya kai ma jaruma Sahana wani nagartaccen sara da nufin ya datse kanta, da ƙyar ta iya kaucewa takobin, ta sare fuka-fukan dokinta. Dokin ya yi ƙasa ya faɗa cikin wani kafcecen teku. Jaruma Sahana ta yayaɓi Sarki Shirkan ta saba a kafaɗa, ta faɗa cikin ruwan, ta yi ƙasa ta lume a cikin ruwan shiru tsawon daƙiƙu 40, sannan ta taso sama tana ɗauke da Sarki Shirkan a kafaɗanta danƙari. Lokacin da jaruma Sahana ta taso saman ruwan, sai ta yi tozali da babban boka Uddar da ɗansa Shifrano da kuma kakanka Boka Uttaru suna tsaye a saman ruwa tamkar tsuntsaye a bisa turban ƙasa. Turkashi, ita ma jaruma Sahana tsayawa ta yi ƙam a saman ruwan, nan fa aka fara kallon kallo tsakaninsu. Babban boka Uddai ya daka ma jaruma Sahana tsawa ya ce, "Ke tsinanniya, maza ki miƙo min Sarki Shirkan in kina buƙatar ci gaba da rayuwa." Jaruma Sahana ta yi murmushi mai taken dariyar zakanya ta ce da Boka Uddai, "Kai bokan ƙarya, ka sani duk duniya babu wata halitta, mutum ko aljan, da zai dakatar da ni. Lallai dole ne in kashe makashin mijina da hannuna." Jin haka Boka Shafranu ya daka mata tsawa, "Ke wawiya, ki saita bakinki, ki sani yau ce ranar mutuwarki kuma ba kya da wanda zai cece ki." Ya kaurara zancensa da cewa, "A yau dole ne ki mutu." A tare bokayen uku suka ɗaga hannayensu sama suna kiran wasu hargitsatsun sunaye, suka kwalma ihu a tare suka nuna jaruma Sahana da hannayensu danƙari. Wata baƙar wutar tsafi ne ta fita a hannayen nasu ta tunkari jaruma Sahana da nufin ƙone ta. Jaruma Sahana ta lume a cikin ruwan wutar ta kama saman ruwan ta mamaye ko'ina. Can nesa da wutar jaruma Sahana ta ɓullo, har yanzu Sarki Shirkan na saɓe a kafaɗanta, kai ya sa. Tsirin Boka Shafranu ya bayyana a gabanta kafin ta yi wani yunƙuri ya daki ƙirjinta da sungumin tsafinsa. Tsabar ƙarfin dukan sai da ya karya mata ƙashin haƙarƙari, ta kwarara ihu, ba shiri ta saki Sarki Shirkan ya faɗa cikin ruwan ya yi ƙasa. Da jaruma Sahana da Boka Uddai da Shafranu da kakanka Uttaru suka natsa cikin ruwan kowannensu da nufin kamo Sarki Shirkan. Bokanya Ƙuduriya ta ci gaba da ba su Boka Utubatu Sheri bin Yazza'a labari cewa Boka Uddai da ɗansa Boka Shafranu da kuma Boka Uttaru da ita kanta jaruma Sahana suka nutsa cikin ruwan teku suka yi ƙasa suna lalube, kowannensu burin shi ya samo Sarki Shirkan wanda har yanzu yana a sume. Tsawon daƙiƙu 45 suna yawo a ƙarƙashin teku suka riƙa karo da manyan ƙwarin ruwa, amma sai su hallaka su ta hanyar tsafi. Can kamar an busa musu ƙaho sai suka fito a tare, jar uba.
Ko da suka yi duba sai suka ga babu babban boka Uddai. Nan fa suka fara dube-dube suna shirin komawa cikin ruwan, sai ruwan ya yi wani ƙara, ya murɗa, ya yi toroƙo, ya yi tsiri, ya yi sama, tabɗijam. Ruwan na komawa daidai sai ga babban boka Uddai ya fito yana saɓe da sarki Shirkan a kafaɗarsa, tabɗijam. Nan fa jaruma Sahana ta zuba masa idanu, zuciyarsa na muradin fansa. Gabanta gab gabanta sun shirya ma dambalwa, zuciyarta na tafarfasa game da azazzala. Sarkin bokaye Uddai ya kalli jaruma Sahana ya kece da dariya tamkar ya zare, sai kuma ya daka ma jaruma Sahana tsawa. Ke ƙaramar jaruma, lallai ki sani fansarki ba za ta ɗauku ba har abada, domin abin harinki ni kuma ina son shi a raye. A fusace jaruma Sahana ta yi masa tsawa ta ce, kai baƙin tsinanne, ka sani idan jaruma Sahana ta ɗana tarko to fa baya kuskurewa. Ta nuna boka Uddai ta ce, in ma dai ka bani shi, in ma dai ka bani shi ko ku rayu, ko kuma a yau kai da ɗanka da almajiransa duk sai kun mace. Ta kaurara muryar ta ce, kuma ni ce zan kashe ku. Ba jira jaruma Sahana ta kwalma ihu, ta yunƙura ta yi kan sarkin bokaye Uddai ta nufin mubaraza, amma ba ta kai gare shi ba sai ya nuna ta da sandar tsafinsa. Kar uba, wani dunƙulallen haske ne ya fita daga ƙirjin jaruma Sahana dankali, sai da ta yi sama sannan ta faɗo a cikin ruwa. Turka shi. Maimakon ta nutse a cikin ruwan sai ta miƙe ta tsaya ƙyam a saman ruwa. A lokacin ne boka Shifranu da boka Uttari suka zare takubba za su afka mata. A'a, boka Uddai ya ce, ku ƙyale ta domin sarki Shirkan na buƙatar taimakonmu domin ya rayu. Ba ma da lokacin gabzawa da ita, amma bari in haɗa ta da ƙwarin ruwa domin su yi fata-fata da ita. Tabbas tsafi gaskiyar mai shi ne. Kawai sai sarkin bokaye Uddai ya saɓi karanto wasu dalamusan tsatsuba gami da kalmomin surƙulle. Take ruwan teku ya motsa, ya yi wani ƙara, ya yi tambal-tambal. Kayya! Ai sai ilahirin miyagun ƙwarin ruwa nau'in dorinar ruwa, kurar ruwa, macizai, kadoji da shauran miyagun ƙwari sama da miliyan guda suka kewaye jaruma Sahana suna wasa bakunansu. Sarkin bokaye Uddai ya bushe da dariya ya ƙwalla ihu ya ce, kai ƙwarin ruwa, tabɗijam. A tare ilahirin ƙwarin suka juya suka kalle shi tamkar mutane. Babban boka Uddai ya ce da ƙwari, ku tsare min wannan tsinanniyar, matuƙar ta motsa to ku ya gaggaya ta ku cinye tsinanniya. Kamar mutane suka juya suka bazama suka zuba ma jaruma Sahana idanu. Su ko su boka Uddai suka yi tafiyarsu yana taɓa da sarki Shirkan. A yi ganin tafiyarsu sai jaruma Sahana ta rabka ihu ta yunƙura da niyyar bin su. Boka Uddai wayyo! A lokacin ne ɗaukacin ƙwarin nan fiye da miliyan 2 suka yo kanta. Idon jaruma Sahana ya rufe, tana shirin gabzawa da su. Wuf! Wata ƙatuwar mikiya ta sunkuce ta yi sama da ita. Jaruma Sahana ta riƙa wutsul-wutsul tana so ta ƙwace amma ta kasa. Mikiyar ta yi sama da ita ta ƙule a cikin gajimare. Bayan kamar sa'a 2 sai mikiyar ta jira a wani falalin dutse ta ajiye jaruma Sahana. Mikiyar ta yi girgiza sai ta zama jaruma Fatila. A hasale jaruma Sahana ta ce da Fatila, ke me yasa kika ɗauko ni? Ina dalilin ki na dakatar da ni daga ɗaukan fansata? Fatila ta dubi Sahana ta ce, ki yi haƙuri ‘yar uwata, ki sani bana da wata hanya ce face in miki haka. Ki sani da na barki da yanzu tsafaffun ƙwarin ruwan nan sun hallaka ki, amma ina baki haƙuri kuma ki sani fansar ki tawa ce. Lallai in dai muna raye ke ce za ki datse kan sarki Shirkan domin cikan fansarki. Ko da jaruma Sahana ta ji kalaman Fatila sai ta ce, na gode shugabata. Fatila ta ce, a'a, kar ki kira ni shugabanki, kawai ki kira ni da ‘yar uwa. Sahana ta ce, ina kin wuce haka nan, ke fa matar yarimanmu ne, Yarima Furna. Fatila ta ce, duk da haka zan fi jin daɗi ki kira ni da ‘yar uwa. Fatila da Sahana suka rungume juna sannan suka bi wata ƙaramar hanya da nufin komawa shemarsu. Bokanya Ƙudiriya ta ci gaba da cewa, amma kuma fa al'amarin Yarima Furna. Kwanaki 7 ya yana jinya a masarautar Sarauniya Shirfa'u. A rana ta takwas ya yi shiri tsaf, ya yi bankwana da Sarauniya Shirfa'u da jama'arta, ya tsunduma tafiya. Burinsa na zuwa duwatsun halaka domin ƙwatan aljani Salkuru. Ya yi nisa a dokar dajin Kandahar, ya yi tafiyar kwanaki 9 ba tare da ya yaɗa zango ba har yunwa da ƙishin ruwa suka far masa. Zafin rana ta addabe shi, shi da dokinsa suka tagayyara da ƙyar suka isa wani kwari mai ɗauke da shuke-shuke masu ban sha'awa, itatuwan kayan marmari dangin mangwaro, gwaba, inibi, lemo da shauransu. Ga kuma wata ƙorama mai ruwa fari ƙar na gudana tirkashi.
Ai sai Yarima ya kamu da tsananin murna, ya diro daga kan dokinsa ya faɗa kwarin nan ya durƙusa a gaban ruwan nan mai gudana, zai kamfata bakinsa kenan ya sha. Wai sai ai sai ya ji an kurara ihu tare da daka tsawa. Kai bil'adama, kada ka kuskura ka sha ruwan nan. Amma ina, bai saurara ba sai da ya kamfaci ruwan ya sha ya ishe shi, sannan ya miƙe ya juya domin ya ga wa ke masa tsawa. Ai sai ya tutsuri da wasu dakarun aljanu su 3,000 suna sanye da jajayen ɗamara, suna riƙe da shafta-shaftan takubba. Shugabansu wani basamudan aljani ne mai suna Magdus ya daka mai Yarima Furna tsawa yana cewa, kai mahaukaci, wane ne kai da za ka shiga kwarin Gimbiya da Isa ka sha ruwa? Lallai ka sani ka sha ruwan ƙarshe a duniya. Jin haka Yarima Furna ya figi nonon ayaba ya cinye, ya figi mangwaro da dabino da shauransu ya ci, ya yi duk ya ƙara durƙusawa ya sha ruwa, sannan ya miƙe tare da kwalma ihu gami da zara takobi. Ya nuna dakarun aljanun nan 3,000 ya ce, kai yara, dama ai an fi so a ci a ƙoshi sannan sai a yi faɗa. Ce to na ci na ƙoshi, yanzu ku taho mu wasa jini domin in gwada jarumtakarku, shin ta kai ta ɗan adam jar uba. Kalaman Yarima Furna sun ƙona ran aljannun nan, suka ji kamar ya watsa musu ruwan wuta, suka kwalma ihu suka yi kan Yarima Furna, suka a fusace suna ihu da kururuwa. To ba kada ku manta dai kuna sauraron littafin Takobin Izza, littafi na 11 daga bakin dai Shuraihu Usman. Har yanzu dai muna da sauran lokaci, ba wai shirin ya ƙare ba ne ba, da kwai sauran dambalwa a gaba. A yi mana subscribe sannan a danna alaman ƙararrawa. Za mu ci gaba. Tabdijam a fusace dakarun aljannun nan su 3,000 suka afka mai Yarima Furna da sara da suka, shi kuma yawan yana karewa gami da gocewa, amma baya maida musu da martani. Tsawon daƙiƙa 5 suna kai farmaki sun kasa koda yankar gashin kansa. Hakan ne fusata shugaba Bardus ya kurara ihu ya shiga zunduma ma dakarunsa zagi. Kai tsinannu, tambadaddu, lallai kun cika lusarai, a ce ɗan adam guda ɗaya gagare ku, tabbas ko da shi bai kashe ku ba to ni ne ajalinku tsinannu. Tabdijam. Kalaman shugaba Bardus ya harzuka dakarun aljannun nan, inda suka ƙara ƙaimi gami da zage dantse suka tasa Yarima Furna da miyagun hare-hare, suka takura shi suka ƙuntata shi har wani dakare ya sheƙa masa sara a gadon baya. Yarima Furna ya gantsare tare da kurara ihu ya da baya yana huci. Dakarun aljannun nan suka kewaye shi suka zagaya shi suna jujjuya takubbansu. Kayya! Lokaci guda kamar an busa musu ƙaho suka yi ruri suka afka masa zumman yi masa rubdugu. Abin kada gwani a filin daga da sauri ya zame suka riƙa sari banza. Carab Yarima Furna ya damƙi wuyan aljani ya kara damƙar wani ya haɗa biyun ya gwara, ya ƙara damƙar wani ya haɗa biyun ya gwara kansu, a take suka sulale ƙar sumammu. Kayya! Ya yi gunji ya afka magayyan aljannun nan, su kuma suka himmatu wajen kai masa sara da suka, inda Yarima Furna ya riƙa kaucewa gami da dunƙule hannu ya riƙa gabzan iblisan kamar kara, ya riƙa karya ƙasusuwan iblisan. Cikin daƙiƙai 20 Yarima Furna ya kakkarya ilahirin dakarun aljannun nan 3,000, ya ɗayu shi kaɗai a cikinsu, wasu a sume wasu a kakkarye, sai ihu suke suna neman agaji. Tabdijam. Ko da shugaba Bardus ya ga irin ta'annatin da Yarima Furna ya yi masa sai ya fusata, zuciyarsa ta yi ƙunci, yana kama cika yana batsewa kamar zai fashe. Idanunsa suka kaɗa suka yi jajir, a ƙarshe ya kurara ihu ya nuna Yarima Furna ya ce, ka yi kuskure bil'adama, ka shiga kwarin sarauniyarmu, ka yi abin da ka ga dama, sannan ka karere jama'anmu, lallai ya zama dole ka karɓi mummunan hukunci, kuma ni ne zan hukunta ka da hannuna. Yarima Furna ya murmushi ya ce da Sadauki Bardus, kada ma ka soma tunkara ta, domin matuƙar na yi arangama da kai to fa ba makawa sai na karya ka. Tabdijam. Sadauki Bardus ya fusata ya kwalma ihu ya afka mai Yarima Furna a haukace, yake kai masa sara da suka tamkar saukar ruwan sama, amma ya kasa samun sa kamar kyanwa ta cafki ɓera. Yarima Furna ya ƙasa ya damƙi ƙafan Sadauki Bardus ya matsa, ji kake kal ya karya ƙafan aljani Bardus. Aljani ya ƙwalla ƙara, Yarima ya jifa da shi. To a daidai nan ne Yarima Furna ya ji wani ƙamshi mai daɗin shaƙa, yanayin gurin ya canza. Yarima Furna ya fara zazzare ido yana son ganin mamallakin wannan ƙamshi. A maimakon ya hango wani alama sai ya fara jin tashin sautin kiɗan taushi da wata sarewa game da bugun algaita mai ratsa ƙwaƙwalwa. Ya ci gaba da zazzare idanu. Kwatsam sai ga wata tawaga ta rugan mata yawansu zai kai 4,000. Ɗaukacin matan suna sanye da fararen kaya, sun yi ado na ban mamaki. Kyan 'yan matan aljannun nan ya fi gaban kwatance, domin iya nazarinka da tunaninka ba za ka iya misalta kyansu ba. Sai dai a cikinsu akwai guda ɗaya wacce ta fita zakka.
Kyau ne da ya tamkar an ƙage ta ne da zinare ko azurfa. Har wani ɗaukan ido take yi saboda haske. Yarima Furna ya zuba ma 'yan matan idanu cikin kaɗuwa da ɗimuwa domin ya rikice, gani yake 'yan matan nan kamar daga sama suka sauko. Yana a wannan hali ne 'yan matan suka ƙaraso gare shi, suka kewaye shi suna masa murmushi. Shi da Yarima Furna ya riga ya rikice domin kyawun 'yan matan ya kiɗima shi, ji yake kamar ba a duniya yake ba. Yana a wannan halin ne wannan gimbiyar ta cikinsu ta yi tattaki zuwa gare shi, ta sanya wata ƙaramar wuƙa ta karta mar a ƙirji. Kai ya sa Yarima Furna ya dawo cikin hayyacinsa, ya kurara ihu, ya dafa ƙirjinsa, jini na zuba, ransa ya ɓaci, ya zaro takobinsa ya ɗaga da niyyar datse kan gimbiyar, amma sai ya fasa, ya ja da baya, ya nuna gimbiyar da tsirin takobi ya ce, ke yarinya, ba don kar in cutar da masoya ba, tabbas da sai na datse kyakkyawan wuyanki, amma in ne hakan zan hallaka al'umma masu yawa, domin na san akwai tarin samari da ke bibiyar ki da soyayya. Saboda haka kin ci albarkacin soyayya. Kayya, ai sai gimbiyan nan da 'yan matan nan suka kama ƙyalƙyala dariya suna nuna Yarima Furna da yatsa. Hakan ne ya harzuƙa Yarima Furna. Hakan ne ya harzuƙa Yarima Furna. 'Yan maza ba sa ɗaukar raini. Tuni kyawun fuskan 'yan matan nan ya gushe a gurinsa, ya harzuƙa ya kurara ihu tare da daka ma 'yan matan tsawa. Kai tsinannu, shin kun haukace ne ko kun zare ne? Tsit! 'Yan matan suka yi shiru tare da haɗe fuska tamkar sun hangi ajalinsu. Gimbiyan nan a fusace ta kalli Yarima Furna ce, kai ƙaramin jarumi, ka fusata ne? Dama fusatan naka nake so, domin ba zan hukunta ka ba a lokacin da baka cikin hayyacinka ba. Ta ɗaga murya ta ce, ka shigo yankina, ka shiga kwarina wanda na haramta ma duk wata halitta shiga, sannan ka daki dakaruna har ka kakkarya su. Ta sake kaurara zancenta ta ce, to a bisa wannan zunubi, a bisa wannan tsaurin idon naka irin na bil'adama, yau sai na raba ka da wani sashi na jikinka. Jin haka Yarima Furna ya fahimci cewa ita ce Gimbiya da Isa, sai ya sassauta fushinsa ya ce, a sarauniyar kyau, na miki laifi kuma kin yanki jikina, wannan ma fansa ce, saboda haka ya isa haka, in kuma kika yi yunƙurin sake taɓa ni abin ba zai miki kyau ba. Gimbiya da Isa ta yi murmushi ta ce, ina jarumi, kada ka ɗauki abin da wasa. Ta zaga takobi ta yi wani gunji ta afka masa. Da fari Yarima Furna ya ɗauki al'amarin da wasa, amma da suka kwashi daƙiƙu 40 Gimbiya da Isa tana kai farmaki yana karewa da ƙyar, sai ya ji tabbas idan suka ci gaba da dambarwa a haka zai sha mamaki. Sai ya fara buɗe mata wuta, ya kai mata sara da suka. Kayya, ai ita ma sai ta ƙara himma, ta ninka yawan farmakin da take kai mar, har ta nasarar soka mar tsirin takobi a cinya, ta huda shi sosai, jini ya yi tartsatsi, tsabar zafi da zugi, sai da Yarima Furna ya kwalma ihu tamkar fitan kibiya. Gimbiya da Isa ta ƙara kawo masa sara da mugun nufi da niyyar daɗe kansa, da ƙyar ya sunkuya ya dunƙule hannu ya kirɓa mata naushi a ciki. Gimbiya da Isa ta yi faya ta faɗi sai ta dake. To jama'a, gashi a nan za mu dakata a cikin littafin Takobin Izza, littafi na 11, wanda kuke sauraron su daga bakin ni Sharifu Usman a nan tashar Hausa Novel TV. To kada dai ku manta a yi mana subscribe sannan a danna alaman ƙararrawa. Shi fa littafin Takobin Izza zai dinga zuwa muku ne sau ɗaya a sati ɗaya, kuma in Allah ya zai dinga zuwa muku da tsayi kamar yadda ya zo muku a yau. Kada ku damu, ku kasance da tashar Hausa Novel TV. Mun ba ku lafiya.